الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 27 ga watan Safar, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 31 ga watan 8, 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 149 a cikin wannan sura, shine zama na 376 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 193, faɗin Allah ta'ala: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Allah ta'ala ya ce: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Wannan ci gaba ne da addu'o'i na ulul albab wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake hakaito mana tun daga faɗin Allah ta'ala: alladhina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, wanda Allah ta'ala ya ce masu hankali waɗanda suke yin tunani game da halittar samai da ƙasai, wanda suke yin tunani game da sassaɓawar dare da yini, su ne waɗanda suke ambaton Allah, su ne masu hankali wanda suke ambaton Allah a tsaye, suke ambaton Allah a zaune, suke ambaton Allah ala junubihim, akan gefen jikinsu a kwance, kuma suke yin tunani game da halittar samai da ƙasai, suna ɗaukar darussa a cikin wannan, suna roƙon ubangijinsu, suna cewa: ya Ubangijinmu, baka halicci wa'annan sammai da ƙasai ɗin haka kan banza ba tare da wata hikima ba. Da haka tsarki ya tabbatar maka, muna tawassuli da tsarkinka, ka tsare mu daga azabar wuta. Suka ce: rabbana, ya Ubangijinmu, innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu. Abinda yasa muke nema ka tsare mu daga azabar wuta, saboda duk wanda ka shigar da shi wuta, to haƙiƙa ka wulaƙanta shi, ka kunyata shi. Wa ba zalimina min ansar, su kuma azzalumai yan wuta ba su da mataimaki, ba su da wanda zai taimake su. To sai suka ci gaba da addu'a. Allah ya hakaito mana wani nau'i daga cikin nau'ukan kaskantar da kai da suka yi ta yi zuwa ga Allah, wanda wannan yana nuni zuwa ga ƙarfin imaninsu. Suka ce: rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Suka ce: ya Ubangijinmu, Allah, mu mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani, yana cewa ku yi imani da Ubangijinku, sai muka yi imani. A nan ta fuskar larabci da suka ce rabbana innana sami'na, za mu faɗa kamar abin da muka faɗa a wajen rabbana ta farko, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu, ko kuma faɗin sa rabbana ma khalaqta hadha batila, cewa munada ne huzifa minha ya'un nida.
Munada ne da aka share ya'un nida, maimakon a ce ya rabbana sai aka ce rabbana. Akan yi hakan saboda samun albarkar farawa da sunan Ubangiji, saboda kar wani kalma ko wani harafi ko wani abu ya gabaci sunan Ubangiji, to sai a share ya'un nida din, in ka zo sai dai ka kaddara ta. Suka ce ya Ubangijinmu, inna na sami'na munadiyan, ma'ana sun ji wani mai kira da yake kira zuwa ga imani. Wannan jumla ta munadiyan yunadi lil imani, ita jumlar yunadi lil imani sifa ce ta faɗin Allah munadiyan. Inna na sami'na munadiyan yunadi lil imani, sifar munadiyan ce, sai dai fa'idar ta tana son ta bayyana wato me ake kira saboda shi ko me ake kira zuwa gare shi. Fa'idar yunadi lil imani sifa ce ta munadiyan, wani mai kira. To wannan sifa ta yunadi lil imani tana son ta bayyana abin da yake kira zuwa gare shi, wanda shine imani. Shi yasa ya ce munadiyan, suka ce rabbana innana sami'na munadiyan, mun ji wani mai kira yunadi lil imani, da yake kira zuwa ga imani, dan ta nuna cewa mai kiran ga abin da yake kira zuwa gare shi. Kidan tana bayyana maza yunadi lahu, tana bayyana abin da yake kira zuwa gare shi. Kenan sifa ce ta munadiyan a larabci. Sannan da suka ce an aminu bi rabbikum, wannan an ɗin tafsiriya ce, saboda ta biyo bayan wata jumla da take kunshe da ma'anar qaul ba tare da ambatan haruffan qaul ɗin ba. Duk wata an da take abkowa ko take faɗowa bayan jumlar da take kunshe da ma'anar alqaulu duna hurufihi, ba tare da kawo haruffan qaul ɗin ba, to ana kiranta da suna tafsiriya. An ce tafsiriya takan zo da ma'anar ai, sai ka ji malami yana cewa kaza kaza, sai ka ji an ce ai kaza, to takan zo da wannan ma'anar ne. Kamar faɗin Allah ta'ala fa auhayna ilaihi anis na ilfulk. To anan in ka zo suka ce fa auhayna ilaihi anis na ilfulk, anis na ilfulka ai isna ilfulka, ma'anar an ɗin nan ma'ananta ai, sai muka yi wahayi zuwa gare shi. Fa auhayna ilaihi, muka yi wahayi zuwa gare shi annabi Nuh, anisna ilfulka ai isna ilfulk, ma'ana ka kera jirgin ruwa. Don haka an anan tafsiriya ce, dan takan zo da ma'anar ai. Faɗinsa kuma rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina, wannan fa'un ɗin atifa ce, sai dai tana fa'idantar da as-sababiyya, domin ta yi adafin jumla ne akan jumla, tana fa'idantar da wato tufidu sababiyya. Faɗinsa sayyi'atina, aka kawo sayyi'ati bil kasr, sayyi'ati da kasra, tare da cewa maf'ulun bihi ne. Me yasa aka kawo shi da kasra? Saboda jam'un ne mu'annath salim, jam'u mu'annath salim wato akan yi masa nasaba ne da kasra, ka zo mansub bil kasr. Faɗin sa ma'al abrar, wannan ma'a ɗin nan zarf ne. Abinda ake nufi da alma'iyya anan ita ce alma'iyyatul hukumiyya, ba alma'iyya az-zamaniyya ba. Suka ce wa tawaffana ma'al abrar, ma'a ɗin nan zarf ne, sai dai ma'iyya din ma'iyya ce hukumiyya la zamaniyya, domin mutuwar al'abrar takan saba, ba tare suke mutuwa ba. Ba wasu suna nufin Allah ya kashe su a lokaci guda, a zamani guda, a lokaci guda tare da sauran al'abrar ba. A suna nufin Allah ya kashe su kuma su kasance tare da su, domin mutuwar su ta bambanta, ba lokaci guda suka mutu ba. To abin da suke nufi Allah ya kashe su tare da al'abrar, ma'ana shine Allah ya haɗa su da su bayan sun mutu. To wannan ta fuskar li'irabi kenan. Ta fuskar tafsiri da suka ce rabbana innana sami'na munadiyan, suka ce ya Ubangijinmu lalle mu mun ji wani mai kira. Suna faɗar wannan ne ta haddusan bi ni'matillah, suna masu bayyana ni'imar da Allah ya musu. Allah subhanahu wataala ya musu ni'ima ta aika musu wani mai kira da yake kiransu zuwa ga imani. To suna faɗar wannan ne a matsayin bayyana ni'imar da Allah ya musu, a matsayin godiya ga ni'imar da Allah ya musu. Da suka ce sami'na munadiyan yunadi lil imani, al munadi asalinsa shine al musawwit, wanda yake daga murya, wanda yake magana yana mai daga murya tare da sauti, shine ma'anan al munadi.
Domin annida shine raf'us saut, shine mai ɗaga murya. Amma abin da ake nufi, wanda ake nufi da almunadi a nan shine annabi Muhammad, shine almunadi, shine mai kira. Ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jin da suka yi masa da suka ce sami'na munadiyan, mun ji wani mai kira. Jin mai kira ko kuma jin da suka yi masa yana iya faruwa ta hanyoyi guda biyu, ko zai faru ne ta ɗayan hanyoyi guda biyu. Ko dai ya zama sun ji da kunnansu a lokacin da yake kira, yana kira kuma sun ji kiran nashi mubasharatan ba tare da wasiɗa ba. Su wane ne suka samu wannan? Su ne sahabbai. Su ne lokacin da manzo Allah yake kira ya zama sun ji kiran kai tsaye ba tare da wani ne ya ɗauki kiran ya isar da shi zuwa gare su ba. To wannan wani nau'i ne na sauraro zuwa ga shi mai kira, ko kuma jin mai kira yana kira, sun ji shi mubasharatan ba tare da wani ne ya ɗauki kiran ya nakalto kiran ya kai ya isar musu ba. Sannan akwai nau'i na biyu na ji, shine su ji sun ji kiran amma ta hanyar magadan annabin. An gane ko? Ta hanyar magadan annabin wanda suka ɗauki abin da annabin ya zo da shi suka isar da shi. To sai zama sun ji wannan kiran daga magadan annabawa wanda su ne malamai. To kowanne daga cikin biyun yana shiga ƙarƙashin wannan ayar. As-sama al-mubashir, ji wanda suka ji abin nan, suka ji kiran kai tsaye, suka ji sautin manzan Allah yana kira kuma suka yi imani. Sannan kuma akwai waɗanda suka ji kiran amma ghairu mubashir, ba wai kai tsaye suka ji kiran daga bakin manzan Allah ba, amma sun ji shi ne bil wasita, sun ji shi ne ta hanyar wasita daga magada annabawa, daga magadan annabin wanda su ne malamai, suka ɗauko kiran suka isar musu kuma suka ji kiran. To duk suna daga cikin waɗanda suka ji mai kira yana kira, ko sun ji shi kai tsaye ko an ɗauko an isar musu. To wannan faɗa da suka yi suka ce inna na sami ina munadiyan, wannan i'tirafi ne daga gare su da ni'imar da Allah ya musu. Sun yi i'tirafi ne da ni'imar da Allah ya musu a yayin da suka ji wani mai kira yana kira, kuma suka saurari kiran, kuma suka gamsu da kiran, kuma suka karɓa suka yi imani. Wannan ni'ima ce Allah ya musu wadda kuma suke yi i'tirafi da ita. Sannan a nan ana nuna cewa da'awar da manzan Allah ya yi da'awa ce zuwa ga imani. Da'awar da manzan Allah ya yi da'awa ce zuwa ga imani. Manzan Allah ya yi kira ne zuwa ga imani sallallahu alaihi wasallam. Suka ce rabbana innana sami'na munadiyan, ya Ubangijinmu lalle mu mun ji wani mai kira. Suka kawo shi na kira domin girmamawa. Yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani. Wani zai iya tambaya ce abin da muke tsammanin su ce shine su ce yunadi ilal imani, yana kira zuwa ga imani. Haka muka yi tsammanin mu ji, amma kuma sai aka zo da lamun maimakon ila, sai aka ce yunadi lil imani maimakon ilal imani. Malamai suka ce saboda ita allamu alsaqu min ila, tafi ila zama alsaq, wato zama wato dan farewa, domin ita ila tafidul ghaya, tana fa'idantar da kai wata makura ne. Ita kuma ghaya duk inda aka same ta labudda laha min mughayya, dole a samu wanda yake shine makuran wanda za a tike zuwa gare shi. Shi kuma al-mughayya ɗin nan tarfun ne, sai ya zamo shi mu'adhdhinun ne bil bu'd, yana nuni zuwa ga nisa. An gane ilal imani kenan aka ɗauki ila yana nuni mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga wani abu da yake nesa, wanda shi ne mai shi ne imani, kamar an nuna wani abu ne da yake nesa. Amma ya kai amfani da lamun an nuna abun gashi kusa, yana kira zuwa ga imani wanda kawai karɓa kawai za ka yi, ba sai ka yi wata tafiya mai nisa ba, ba sai ka sha wahala ba. Da haka kawo lamun a ce lil imani wannan shi ya fi, saboda ita lamun takan zo lil ilsaq, fatakunu alsaqu min ila, tafi ila zama mai liƙewa, tafi ila zuwa nuna kusanci. Shi yasa suka ce yunadi lil imani, yana kira zuwa ga imani. Wannan yana nuna da'awar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da'awa ce zuwa ga Zuwa ga imani. Manzo Allah sallallahu alaihi yayi da'awa ne zuwa ga imani. Sannan tana nuna mana cewa sallallahu alaihi wasallam ya malala ƙoƙarinsa wajen wannan da'awar, ya sa dukkanin ƙoƙarinsa dai ya ga ya kira mutane zuwa ga gaskiya. Domin lafazin annida ya kuno bi raf'i saut, abu da yake faruwa ta hanyar ɗaga murya, ta hanyar ɗaga murya. Sai kasance manzon Allah su salama ya kira mutane ne da maɗaukakiyar muryansa, yana kiran su ne zuwa ga imani da maɗaukakiyar murya, wadda kuma duk ya bi tarihi zai tabbatar da haka. Manzon Allah ya yi ta bi kasuwa kasuwa yana kiran mutane, ayyuhan nas qulu la ilaha illallah tuflihu, ku ce la ilaha illallah za ku rabauta. Cikin danginsa wani yana bin sai da jifansa har ya fasa masa kai, amma kuma bai daina faɗar abin da yake faɗa ba. Idan a lokacin aikin hajji ya zo, rumfa rumfa yake zuwa yana iske mutane yana kiransu zuwa ga imani da maɗaukakiyar murya. Tun daga lokacin da aka umarci manzan Allah ya yi kira a bayyane, ya yi da'awa a bayyane, yake ɗaga murya yana kiran mutane zuwa ga imani. Ya baza dukkanin ƙoƙarinsa domin ya ga ya kira mutane zuwa ga imani. To wanda shi yake nuna maka cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi da shi. To a nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce sun ce mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani, yana cewa an aminu bi rabbikum, yana cewa lallai ku yi imani da Ubangijinku. Wannan bayanun ne lil iman allazi da'a ilaihi rasul sallallahu alaihi. Nan suna bayyana imanin da manzan Allah ya kira zuwa gare shi. Ba ya ce a zo a yi imani da kaza ko kaza ko kaza ba, yana kira zuwa ga imani, a yi imani da me? Shine an aminu bi rabbikum. Kaga wannan an din tafsiriya ce. Kuna kira, yana kira zuwa ga imani da me? Cewa ai ku yi imani da Ubangijinku. Ma'ana wanda za ku yi imani da shi shine wa? Shine Ubangijinku. Al-imanu billah shine al-iqrar al-mutadamminu lil qabul wal iz'an, shine tabbatarwar da take kunshe da karɓa da kuma jawuwa, ba wai mujarradin ikrari kaɗai ba. Domin mujarradin ikrari kaɗai ba imani ba ne, kamar irin imanin Abu Talib. Shi an samu ikirari kaɗai amma ba a samu iz'ani ba, shi yasa imanin sai ya zama bai kammala ba. Da haka imani baya zama imani sai ya ƙunshi alqabul wal iz'an, da karɓa da kuma jawuwa. Jayuwar kuma iz'an din shine al-inqiyad, jayuwa zuwa ga abin da ake kira zuwa gare shi. Amma idan ba a samu karɓa ba, ya zama mutum bai karɓa ba, ko kuma ya zama ya karɓa amma bai jawo ba zuwa ga abin da ya yi ikirari, amma bai jawo ba zuwa ga abin da ake kira zuwa gare shi, ya faɗi kalmar shahada ya ƙi, to wannan ba mumini ba ne, ba zai zama mumini ba. Ko da ya ce na yarda addinin ka shine na gaskiya, amma kai faɗi kalmar shahada ya ce ba zai faɗa ba, to kaga babu maganan imani. I aiki, i sallah ba zai yi ba, i zakka ba zan yi ba, to kaga ba maganan imani, zan ba a jayu ba. To faɗin Allah ta'ala a nan da ya ce wato an aminu bi rabbikum, mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani, yana mai cewa ku yi imani da Ubangijinku. Wani zai iya tambaya ya ce, shin imani zana takaituwa a kan rukuni guda ɗaya kawai? Ma'ana ka yi imani da Allah ya wadatar? Tunda nan ce yi an aminu bi rabbikum, ha, bai ce wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, bai faɗi wannan ba. An aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku. Shin idan mutum ya yi imani da Allah kaɗai ya wadatar? In mutum ya wannan tambayar sai a bashi amsa da cewa ai duk wanda ya yi imani da Allah to zai yi imani duk abin da Allah ya ba da labari. In dai mutum ya yi imani da Allah to dole zai yi imani da duk abin da Allah ya ba da labari. In ba haka ba, bai yi imani da Allah ba. To daga cikin abin da Allah ya ba da labari shine sauran usul as-sitta, sauran usul ɗin guda biyar da suke saura wanda zaka hada su zama shida, su ne mala'ikatullah wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Duk Allah ne ya ba da labarin su a Qur'ani, manzo Allah ya ba da labari. Wanda duk yayi imani da Allah to zai yi imani da wa'annan rukunan su ma guda shida. Akan wannan sai ya kasance al-imanu billah mutadamminan lil imani bi baqiyati arkanil iman.
Imani da Allah a nan yana kunshe da me? Da imani da sauran rukunan imani guda shida, ko da ba ambace su ba. Sai ya zama ambatansu da ake yi a wasu lokuta a rarrabe, wannan ana yin haka ne min babi tafsili wal bayan, daga babi na tafsili da bayani, a ɗan rarrabe, a ɗan yi ƙarin haske, a ƙara bayani. Amma ba ana ambatansu ba ne min babi taksis. Sauran rukunan imani da ake ambatansu, wala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, dan ana yi ne min babi tafsili wal bayan, ba wai taksisi ba ne. Domin imani da Allah yana kunshe da wa'annan abubuwa gaba ɗayansu, yana kunshe da imani da mala'iku, littattafai, manzanni, ranar lahira, kaddara alkhairi da sharri. A nan sai mun fahimci cewa ashe su kalmomi ana iya wadatuwa da abin da suke kunsa ko abin da suka kunsa ba tare da an yi tafsili ba. Ana iya kawo kalma guda ɗaya sai a wadatu da ita tare da ita da abin da ta kunsa, ba tare da an ambaci abin da ta kunsa ɗin ba, babu matsala. Domin duk abin da Allah ta'ala ya bayar da labari game da shi kuma muka gaskata Allah muka tabbatar, to zai shiga ƙarƙashin imani da Allah. Duk abin da Allah ya bayar da labari, manzansa ya bayar da labari, muka gaskata Allah da manzansa, muka tabbatar, to zai shiga ƙarƙashin imani da Allah mai girma da buwaya. Ina fata an fahimta. In aka ce imani da Allah, to ya ƙunshi imani da Allah da duk abin da wannan imanin ya kunsa. Shi da duk abin da Allah ya bayar da labari, duk abin da Allah ya bayar da labari, yarda da shi yana ƙarƙashin imani da Allah ne. Allah ya ba da labarin mala'iku, to yarda da mala'iku yana ƙarƙashin imani da Allah. Allah ya bayar da labari game da mai littattafai, to yarda da su yana shiga ƙarƙashin imani da Allah. Allah ya bayar da labari game da ranar lahira, yarda da ranar lahira yana shiga ƙarƙashin imani da Allah. Kenan idan aka kawo imani da Allah shi kaɗai, to ko ba a ambaci abin da ya ƙunsa ba, duk abin da ya ƙunsa ɗin yana ƙarƙashin sa ne. Wani lokacin kuma sai a yi tafsili don a yi ƙarin bayani kawai. Ina fata an fahimta. Sannan a cikin wannan akwai ishara zuwa ga bayanin illar imanin. An aminu bi rabbikum, cewa ku yi imani dawa da Ubangijinku. Ku yi imani da wa? Wa za ku yi imani da shi? Ubangijinku. Ma'ana ba ana nufin ku yi imani da wani abu daban ba, ana nufin ku yi imani da wa? Da Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya cancanci ɗan adam ya yi imani da shi, domin shi da Ubangiji, shi ne mahalicci, shi ne mai mallakar halitta, shi da wanda yake sarrafa halittar, shi yake gudanar da halittarsa, shi yake sa bayi su samu canji daga wani hali zuwa wani hali. Kana halin lafiya, Allah ya ga dama jarabce ka da rashin lafiya. Kana halin rashin lafiya, sai Allah ya baka lafiya. Kana halin talauci, sai Allah ya jarabce ka da Allah baka arziki, shi ma jarrabawa ne. Kana cikin halin arzikin, sai Allah ya kawo kuma talauci. Wa'annan wannan tadabburin Allah subhanahu wata'ala yake yin sa. Shi wanda yake yin wannan ya cancanci bai mutum ya yi imani da shi. Haka Allah subhanahu wata'ala ya cancanta mutane su yi imani da shi, ya cancanta bayi su yi imani da shi. Shi yasa manzon Allah ya ce suna cewa yana cewa an aminu bi rabbikum, lalle ku yi imani da Ubangijinku. An aminu bi rabbikum, ma'ana ku yi imani da Ubangijinku. Suka ce fa'amanna, to sai muka yi imani. Mun ji wani mai kira yana kira zuwa ga imani, yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku, mahaliccinku, mamallakinku, wanda yake gudanar da al'amuranku. Da muka ji wannan, fa'amanna, sai muka yi imani. Fa'amanna ma'ana aqararna bi dhalika ma'al inqiyadi wal qabuli wal iz'an, sai muka tabbatar, muka yi ikirari, muka tabbatar game da wannan, muka jayu, muka karɓa, muka kuma miƙa wuya. A nan ana nuna cewa ashe mutum ya ambaci aikinsa na ƙwarai ba zai lalata masa aiki ba. Misali, mutum ya ce Allah ya umarce ni da sallah na yi, Allah ya umarce ni da zakka na yi, Allah ya umarce ni da aikin haji, na yi. Ya ambaci wannan ababi na tawassuli, yana son ya tawassuli da wannan zuwa ga Allah, wannan ba zai lalata masa aiki ba, ba gori yake yi wa Allah ba, ba yana goranta wa Allah abin da ya masa ba ne. Da haka babu matsala akan wannan, dan mutum ya ambaci aikinsa, dan mutum ya ambaci aikinsa na ƙwarai a babin tawassuli. Shi yasa suka ce fa'amanna, sai muka yi imani. To saboda wannan imanin da muka yi, rabbana, ya Ubangijinmu, faghfir lana dhunubana, ai bi sababi imanina ighfir lana dhunubana, saboda sababin wannan imanin da muka yi da kai ya Allah, to ka gafarta mana zunubanmu. Sai suka yi tawassuli da imaninsu, suna neman Allah ya gafarta musu zunubansu. Al-maghfira ita ce sitru dhanbi wa tajawuzu anhu, sitirce zunubi da kuma mai yafe shi. Wannan shine ma'anan al-maghfira, ita ce sitrun, shine sitrun wa tajawuz, suturcewa ba tare da kowa ya san me ya faru ba da kuma yafewa. Domin kalma ce da aka samo ta daga al-maghfar, shine abin da mayaƙi yake sawa a kansa na hular kwano, irin hular ƙarfe ɗin nan ko hular kwano wadda za ta ba shi kariya daga kibiya ko kuma harsashi idan an harbo shi. To an san cewa shi wannan al-maghfar ɗin aiki biyu yake yi, yana suturce kan mutum kuma yana ba shi kariya, ya suturce kan ya kuma kare shi. Don haka in ka tashi fassara al-maghfira sai a fassara ta da mai sitru dhanbi wa tajawuzu anhu, suturce zunubi da kuma mai yafe shi. Wanda ya fassara al-maghfira da as-sitr, suturce zunubi, to wannan tafsiri ne tauyayye, dole sai an kawo as-sitru ma al-wiqaya, suturce zunubin tare da kuma kare shi, ba zai cutar da kai ba, za a kare ka daga cutarwa wannan zunubin, ma'ana a yafe maka shi. Wanda shi ne ta'arifin al-maghfira wanda yake ta'arifi mafi gamewa. Allah ta'ala ya ce, sai suka ce faghfir lana dhunubana, da haka ka gafarta mana zunubanmu, saboda imani da muka yi ka gafarta mana zunubanmu. Zunubai a nan shi ne al-ma'asi, az-zunub ana nufin al-ma'asi, dangin ayyukan sabo. Asalin ta kuma daga an-nasib ne, shine rabonmu. An-nasib shine rabo, rabonka na abu. Kamar da Allah ta'ala ya ce fa inna lil ladina zalamu dhanuban mithla dhanubi ashabihim, lalle ga waɗanda suka aikata zalunci suna da rabonsu kamar rabon ‘yan uwansu ashab, wato abannan zanubi ashabihim shine mabiyansu, ai nasiban misla nasibi ashabihim, suna da rabonsu na zunubi kamar zunubin mabiyansu. To amma sai aka keɓance wannan rabon da rabo na zunubi, ba rabo na komai da komai ba. Amma asalin kalmar yana nufin annasib, az-zunub shine annasib, rabanka. To amma sai aka keɓance shi da rabo da ya shafi mai, da ya shafi zunubi, ba rabo na lada ba. Amma asalinsa yana nufin rabo, amma sai aka keɓance shi da rabo na zunubi. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. To a nan sai a nuna mana cewa ashe kowanne daga cikin 'yan adam, musamman masu imani, suna buƙatuwa zuwa ga gafarar zunubi. Kowa yana buƙatar a gafarta masa zunubinsa. Don haka kar mutum ya ruɗu da yawan ayyukan ɗa'a da yake. Mutum yana yawan ayyukan ɗa'a, yana yawan sallah, azumi, zakka, yana yawan aikin haji, yana yawan ƙiyamun laili, da filfili, azumin nafila. Kar ka ruɗu da wannan. Domin shi ɗan adam a duk lokacin da ɗa'arsa ya yi yawa, to ya kamata ya ji tsoro daga wani abin da zai zo ya lalata masa wannan ayyukan ɗa'ar. Kun gane ko? Ya sa kawai ya ta yin aikin banza. Don shaidan yana yaudarar mutum. Kare ta aiki, shi kuma sai ya sa ya zama aikin da kake aikin banza ne. Sai mutum ya yi taka tsantsan, kar ya zama ina aiki kuma ina aikata wani abu da zai zo ya lalata aikin. To yawan aikata zunubi yana daga cikin abin da yake lalata ladan mutum. Me yasa? Saboda in an je aunawa za a yi, wanda ya fi yawa da shi za a yi wa mutum hisabi. Karatunmu na Lum'atul I'tiqad mun yi bayani akan wannan. Aunawa za a yi, da in zunubin kai daidai da ladanka, kaga mutum ba zai shiga aljanna kai tsaye ba.
In kuma zunubin ya fi lada yawa, ba zai shiga aljanna ba kai tsaye, inda ba ya samu gafara ba daga Allah ko ceton masu ceto. To kar mutum ya zamo yana yawan ayyukan da'a, wannan ya ruɗe shi kuma ya ta aikata zunubi, musamman abin da ya shafi zaluntar bayan Allah, cin haƙƙin bayan Allah. In zunubi ne tsakaninka da Allah, Allah ya ga dama zai iya gafarta maka in zunubi ne tsakaninka da Allah. Amma in bayan Allah ne mutum ya zalunta, Allah ba ya fi haƙƙin wani. Sai mutum ya je lahira ya yi aikin lada da yawa, kuma a kwashi a rabawa wanda ya zalunta. In ma ladan ya ƙare kuma a yi ta ɗebo zunubansu ana jibga wa mutum. Ashe mutum yana buƙatar gafara. Komai aikin ɗa'arka, komai kusancinka da Allah, to za ka kasance mai neman gafaran Allah. Manzan Allah, Allah ya gafarta masa abin da ya yi da wanda zai yi, amma istighfari yake kullum, ya yi so 100, ya yi so 70. To wa'annan su ma al'abrar ɗin ka gani ga su, ko kuma wa'annan ulul albab ɗin masu hankali da Allah yake ba mu sifofinsu, yana daga cikin abin da suke roƙo shine gafaran zunubi. Suka ce rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubinmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana munanan ayyukanmu. A wajen sayyi'at sai suka nemi takfir, a kankare musu sayyi'at ɗinsu. Amma a wajen az-zunub sai suka nemi gafara, faghfir lana dhunubana. Amma wajen sayyi'at ba su ce wa faghfir lana sayyi'atina ba, sai suka ce wa kaffir anna sayyi'atina. Domin su as-sayyi'at su ne as-sagha'ir, ƙananan zunubai. Su kuma ƙananan zunubai ana kankare su ta hanyar aikata ayyukan kirki. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at, kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Daka su as-sayyi'at su ne sagha'iruz zunub, ƙananan zunubai wanda ayyukan kirki suna kankare su. Ana kankare wa mutum sayyi'at ɗinsa ta hanyar ayyukan da'a. Sai dai ba zai yiwu a kankare wa mutum sayyi'at ɗinsa ba ta hanyar ayyukan da'a, sai dai idan ya yi ayyukan da'a ta fuska mafi kamala. Sai idan aikin nashi ya samu kamala wajen aikata aikin, ya yi shi da fuska mafi kamala, to a lokacin ne zai kankare masa munanan laifuffukansa. Domin su ayyukan da'a idan sun samu tawaya, to ba za su yi ƙarfin da za su kankare wa mutum munanan ayyukansa ba. Idan ayyukan da'ar mutum suka samu tawaya a kan kansu, to aikin ba ya da ƙarfi da zai kankare maka sayi'at ɗinka. Domin shi ɗan adam, wani ɗan adam ɗin zai aikata aikin ɗa'a, amma ba wani abu da zai samu tattare da shi sai ibra'u zimma. Kawai ya barrantar da zimmarsa ne, kawai dai ya yi sallah, yanzu ba abinsa bashin bai yi sallah ba, amma wani abu na lada ma watakila babu. Akwai wanda zai zo yi sallah, amfanin sallar kawai za ta barrantar da zimmarsa, ta kuɓutar da wuyansa, ba a bin sa bashin sallah, amma ko lada ƙwaya ɗaya ba za a rubuta masa ba. To irin wannan sallar za ta kankare maka mugun aiki? Baka ma samu lada ba, balantana ta kankare maka mugun aikinka. Wani zai zo yi sallah ya ƙare ta, amma ladan da zai samu bai wuce kashi 10% na abin da ya kamata a ce an samu in an yi sallah. Shi ba zai wuce ya samu 10%, wani 20%. To kaga sallar ba ta samu kamala ba ma, balantana ta kai ga kankare masa laifuffukansa. Da haka aikin da'a baya kankarewa mutum munanan ayyukansa sai idan ya kasance cikakke. Mutum ya yi aikin cikakke da gwargwadon istita'a, da gwargwadon ikon kai, zamo ka ba wa aikin, wato ka yi aikin da cikakken khushu'i, kuma ka yi aikin da cikakkiyar natsuwa, kuma ka kyautata shi, to a lokacin ne zai yi ƙarfin da zai kankare wa mutum munanan ayyukansa. Suka ce wa kaffir anna sayyi'atina, kuma suka ce ya Allah ka kankare mana munanan ayyukanmu ta hanyar abin da muke aikatawa na ayyukan kirki. Sannan mu sani shi kankare laifuffukan mutum, a kankarewa mutum ƙananan laifuffukansa, wani lokacin yana kasancewa ta hanyar wani abu da shari'a ta ayyana, ta ce in mutum ya yi shi za a kankare masa laifinsa kaza da ya aikata. Misali kamar kafara, in mutum ya yi zihari, zihari laifi ne. In kai wa matarka zihari, mutum ya wa matarsa zihari ya kamanta ta da mahaifiyarsa, To ba za ta haramta gare shi ba, za ta halatta gare shi ba har sai idan ya yi kafara ta zihari. To wannan kafara da zai kaga za ta kankare masa wannan laifin. Haka wanda ya yi kisan kai, in mutum ya yi kisan kai bisa kuskure, ba wannan laifin ba zai kankaru ba sai ya yi kafara. Idan mutum ya sadu da iyalinsa da rana a cikin watan Ramadan, laifin da ya yi ba zai kankaru ba sai ya yi kafara. To sai ya zama wannan sayyi'at ne, ko in ce laifuffuka ne waɗanda aka ƙayyade kankaruwarsu da me? Ta hanyar aikata kafara. Sayyi'at ne, laifuffuka ne wanda aka ƙayyade su cewa idan mutum yana so a kankare masa su, to sai ya yi aiki kaza, sai a ayyana aikin. Mutum ya yi zihari, to zai yanta bawa ko ya azumin wata 2 jere, azumin wata 2 jere, ko ciyar da miskini 60, sai ya yi wannan. In ba wannan ya yi ba, to ba za a kankare ba, saboda an ayyana abin da za ka yi a kankare maka laifin. To in mutum bai yi wannan abin ba, ana bin sa bashin laifin, matuƙar yana da ikon yi bai yi ba. Amma in ba yi da ikon yi, to shikenan. Amma yana da ikon yi sai bai yi ba, to ana bin sa bashin wannan laifin. To haka sauran laifuffuka da muka ambata waɗanda aka ayyana wata kafara ta musamman da mutum zai yi a kankare masa su. Sannan kuma akwai ayyuka wadda mutum zai yi waɗanda suke aiki ne am, ba a ƙayyade ba. Ka yi aiki wanda yake aiki gamamme, wanda kuma Allah zai kankare wa mutum laifuffukansa, ƙananan laifuffukansa ta hanyar wannan aikin. Kamar sallah tana kankare wa mutum ƙananan laifuffukansa, kamar arwalla tana kankare wa mutum ƙananan laifuffuka, kamar juma'a zuwa wata juma'a, Ramadan zuwa wani Ramadan, umara zuwa wata umara, duk suna kankare wa mutum ƙananan laifuffuka da yake yi a tsakankaninsu. Kenan takfir ko dai zama muqayyad ko ya zama mutlaq. Akwai muqayyad wanda aka ƙayyade shi da wasu abubuwan da sai mutum ya yi su a kankare masa wannan sayyi'at din. Sannan akwai wanda yake mutlaq da ake kankare wa mutum wa'annan sayyi'at din ta hanyar aikata ayyukan kirki da yayi, amma wanda yi su ta fuska wadda take tare da kamala. Sannan akwai bambanci tsakanin alkaba'ir was sagha'ir. Akwai bambanci tsakanin manyan zunubai da ƙananan zunubai. Ita kabira, malamai su yi maganganu da dama akan menene ta'arifin alkabira, babban zunubi. Amma mafi kyan abin da aka faɗa shine ma rutiba alaihi uqubatun khassa, shine duk wani abu da aka rattaba wata uquba keɓantacciya a kansa. Abin da aka rattaba wata uquba keɓantacciya, rattabawa shine wato a jeranta abin da aka jeranta wata uquba keɓantacciya a kai, sawa'u uquba ce dunawiyya au diniya, uquba ce ta duniya ko uquba ce ta lahira. A ce idan mutum ya yi wannan laifin, to za a yi masa uquba kaza a duniya. Irin laifuffukan da ake cewa in mutum ya sai an masa haddi, to kaga wannan kaba'ir ne. Duk laifin da aka ce in kai sai an maka haddi, kamar zina, sai an mutum bulala in saurayi ne, ko a jefe shi in mai aure ne. In mutum ya yi sata a yanke masa hannu, kaga wannan uquba ce ta duniya. To wannan laifin da aka rattaba masa wannan uqubar ya zama mai, ya zama kabira, ya zama kabira min al-kaba'ir. Ko kuma a rattaba uquba ta lahira, in mutum yayi kaza makomarsa ita ce wuta, ko in mutum yayi kaza Allah ya la'ance shi, ko in mutum yayi kaza Allah ya hushi da shi, ko wani abu irin wannan. To shi ma wannan yana daga cikin alkaba'ir, manya manyan laifuffuka. Wannan shine mafi kyan abin da aka faɗa dangance da ta'arifin kabira, wanda shine abin da Ibn Taymiyyah ya ambata. Wasu daga cikin malamai suna cewa innal kabira ma rutiba alaihi haddun fid dunya aw wa'idun fil akhirah aw la'natun aw ghadabun aw nafyu imanin aw tabarru'un minhu. Sai su yi ta tafsili. Abinda ake cewa kabira shine abin da aka rattaba wani haddi a duniya a kansa, ko wa'idi a lahira, ko la'ana, ko hushi, ko kore masa imani, ko cewa Allah ko manzo Allah ya bara'a da shi, ko kaza, ko walaysa minna, ko a ce baya da imani, a kore masa imani. Wannan suka ce shi ake cewa kabira. Kaga wannan sun shiga yin tafsili ne kawai, suna ta lissafi. Amma ta'arifin da Ibn Taymiyyah yayi, ka huta kawai, ba sai ka shiga tafsili ba. Duk wani zunubi Duk wani laifi da aka rattaba masa wata uquba keɓantacciya, ko ta duniya ko ta lahira, ka huta. Duk wani laifin da aka rattaba masa in ka yi shi, to za a yi maka wata uquba ta duniya ko ta lahira, to ya zama kabira. Zunubin da aka yi shiru a kansa, kawai aka ce kar ka yi, aka ce an hana, amma ba a ce in ka yi ga abin da za a yi maka ba a duniya ko lahira, to shi ne sayyi'at, shi ne yake shiga cikin ƙananan laifuffuka. Ba a rattaba wata uquba a kansa ta duniya ko ta lahira. Amma in dai an ce in kai ga sakamakonka a duniya, ko a yi maka kaza a lahira, za a yi maka kaza a lahira, to wannan shi ake cewa kabira. To kenan idan muka ce ma rutiba alaihi uqubatun khassa, sai zama ashmal, sai zama shine yafi gamewa, yafi mutum ya ta lissafa sai ya gama lissafi, to ai baka ce kaza ba, ka gani? To abu ne sananne, su kansu kaba'ir din wani yafi wani, su kansu kaba'ir din wani, wata kabira tafi wata girma, wata kabira tafi wata tsanani, uqubar wata kabira tafi uqubar wata. Shi yasa wata aka ce a jefe mutum sai ya mutu, wata kuma aka ce a yanke hannu. Ya nuna cewa kaba'ir din su kansu girman su ba ɗaya ba, wata tafi wata girma. Dukkan su suna cikin dangin kaba'ir, amma wani yafi wani tsanani, wani yafi wani girma. Abin da yake nuna haka hadisin manzon Allah, hadisin Abi Bakra da yake cewa ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin bana labarta muku ba game da mafi girman zunubai? Akbaril kaba'ir, mafi girman manyan zunubai. Mana a cikin kaba'ir din to kuma akwai akbar, a cikin manyan zunuban ma kuma akwai mafi girma. Sai manzo Allah ya lissafa wasu zunubai guda bakwai. Bukhari ya fitar da hadisin kitabu shahadat, babu ma qila fi shahadati dhur, da lamba ta 2654. Muslim, kitabul iman, babul kaba'ir wa akbariha, da lamba ta 87 a cikin babu. To kaga wannan shi yake nuna maka cewa ashe zunubai wasu sun fi wasu girma, kaba'ir din ma wasu sun fi wasu girma. To su wa'annan ulil albab din sai suka nemi Allah ya kankare musu ƙananan laifuffukansu. Me yasa? Saboda su kaba'ir ba a kankare su, suna buƙatar gafara, suna buƙatar neman gafara. Kaba'ir suna buƙatar neman gafara daga wajen Allah. Ko dai Allah subhanahu wataala ya gafarta maka da falalarsa in ka je lahira. Mutum ya je lahira, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta zunubin da bai kai shirka ba ga wanda ya so. In Allah ya ga dama sai ya gafarta wa mutum manya manyan zunubansa bayan ya je lahira. Satartu halaka fi dunya wa ana aghfiru halaka al-yau, na suturce maka su a duniya, a yau kuma zan gafarta maka su. Wannan falala ce ta Allah. Ko kuma Allah ya wa mutum azabar wa'annan zunuban, ko kuma ya zama za a gafarta masa su ta hanyar wani sababi daga cikin sabubba da suke janyo gafaran zunubi, kamar istighfari da tuba. Mutum ya tuba ga Allah, ya tuba tuba mai kyau don a yafe masa wa'annan laifuffuka. Daka wajen kaba'ir sai suka ce faghfir lana dhunubana, dan su sun san cewa ba a yafe su sai da me? Sai da gafara. Amma wajen sayyi'at sai suka ce wa kaffir anna sayyi'at, saboda sun san sayyi'at akwai aikin da zaka yi kankare maka su ko da baka tuba ba, ko da mutum bai tuba. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan har kuka nisanci manyan zunubai da aka hane ku game da su, Allah zai kankare muku ƙanana. Innal hasanat yuzhibna sayyi'at. Amma su kaba'ir sai da tuba. Wanda shine magana mafi ƙarfi na malamai. Akwai malaman da suke ganin ana iya yafewa mutum kaba'ir ko da bai tuba ba. Suke hujja da hadisin karuwa wadda ta shayar da kare Allah ya gafarta mata. Wannan bai zama hujja a nan. Na farko shar'u man kana qablana ne, na ɗaya kenan. Sannan kuma na biyu, gafaran ba a ce a duniya ko a lahira ba ne, ba a ce a lahira. Dama a lahira Allah zai iya gafartawa, amma a duniya ba za a kankare shi daga kundinka ba sai ta hanyar tuba, in dai kabira ce daga cikin kaba'ir. Wannan shine magana mafi ƙarfi da malamai suka yi akan wannan. To wannan sai ya bayyana mana cewa ashe akwai bambanci a tsakankanin alma'asi su kansu zunubai din sun bambanta da juna. Wasu zunuban wasu sun fi wasu girma, su ba kuma kansu sayyi'at din wasu sun fi wasu girma. Kaba'ir din da saga'ir din, Kaba'ir wasu sun fi wasu, sagha'ir ɗin ma wasu sun fi wasu. Akwai saghira ɗin da take zama kabira idan mutum ya rena ta. Idan ka aikata saghira, ƙaramin zunubi, kuma sai ka rena shi ko ka bayyana shi, to zai iya zama babba. Ƙarami ne, amma sakamakon ka bayyana shi a bainan nasi sai ya zama babba. Ƙaramin zunubi ne, amma sakamakon da kai shi sai ka rena shi, sai kake ganin ai ba komai ba ne, ba gashi nan mutane suna ta yi ba, ai abin da mutane suke yafi wannan, to ya zama kabira, ya zama babba saboda ka rena shi. Ko kuma ya zama wanda ya aikata saghira din wani mutum ne abun koyi a cikin mutane, mutum ne abun koyi a cikin mutane, ana kallonsa, ana kwaikwayensa, to sai yake aikata wasu sagha'ir. Kasancewarsa abun koyi sai wannan ya zama babban laifi a gare shi. Duk wannan yana faruwa. Da haka kaba'ir daga ciki akwai al'akbaru a cikinsu mafi girma, su ma sagha'ir ɗin akwai wata saghira ɗin da kaɗan ya rage ta zama kabira. Akwai kuma saghira ɗin da take ƙarama ce, wadda ake kankarewa mutum ita idan ya dage da aikata ayyukan alkhairi. Da haka suka ce rabbana faghfir lana dhunubana, ya Ubangijinmu ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, kuma ka kankare mana ƙananan laifuffukanmu. Sannan suka ce wa tawaffana ma al-abrar, kuma ka kashe mu tare da al-abraru. Al-abrar su ne mutanen kirki. Tawaffana a nan ma'ana ka karɓe mu zuwa gare ka. Tawaffana ma'anansa abin nan iqbidna ilaika, ka karɓe mu zuwa gare ka. Domin lafazin at-tawfiya yakan zo da ma'anar alqabdu, ko ma'anansa shine alqabdu. Daga nan ake samo faɗar su Larabawa sukan ce tawaffa fulanun haqqahu, ay qabadahu wafiyan, wane ya karɓi haƙƙinsa cikakke. A ce tawaffa fulanun haqqahu, wane ya karɓi haƙƙinsa, ay qabadahu wafiyan, ya karɓi haƙƙin cikakkensa. Kenan wa tawaffana ma'al abrar, mana ka karɓe mu tare da mutanen kirki. Faɗin su ma'al abrar, wannan muka ce ma'iyya ce ba zamaniya ba, domin akwai ta'azzaruwar al'abrar ɗin a ce sun mutu lokaci guda, abu ne da ba zai yiwu ba. Sai dai ma'iyya ce hukumiyya, musahaba ce hukumiyya. Ma'anansa an nakuna ma'ahum ai fi jumlatihim, muna so mu kasance cikin jumlarsu, ko da mun mutu a bayansu, to Allah ka haɗa mu tare da su, mu kasance tare da su. Al'abrar jam'u bar ne, al'abrar jam'i ne na bar. Albarru shine kasirul khairat, albarru shine mai yawan ayyukan alkhairi. Allah ta'ala ce inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barur rahim. Inna kunna min qablu nad'uhu innahu huwal barrur rahim, suratul Tur aya ta 28. Mu can da mun kasance muna da can mun kasance muna roƙonsa, domin shine albarru mai yawan alkhairai, arrahim ko mai yawan jinƙai. Mutanen kirki, mutanen gaskiya, masu aikata ayyukan kirki, ko shakka babu za ka samu alkhairansu yana da yawa. Mutanen gaskiya za ka samu suna da alkhairi da yawa. Masu aikata ayyukan alkhairi za ka samu akwai alkhairi da yawa tare da su. Da wannan sai su shiga daga cikin al'abrar, waɗanda suke yawan aikata ayyukan alkhairi. A nan sai zama akwai yabo ga su al'abrar ɗin. Ana yaban al'abrar, ana yaban masu yawan aikata aikin alkhairi, masu ihsani zuwa ga bayan Allah. Allah yana yaban su a wannan ayar. Wani zai iya tambaya ya ce, shin a cikin wannan addu'ar da suka yi akwai halaccin mutum ya roƙi mutuwa? Don daga shi sun ce wa tawaffana ma'al abrar, kuma ka kashe mu tare da mutanen kirki. Wannan ya nuna halaccin mutum ya ce ya Allah ka kashe ni. Amsar shine ba haka abin yake ba. A shari'ar mu an hana mutum ya yi gurin mutuwa, an hana mutum ya roƙi mutuwa. In ya zama dole sai ka yi, ka ce ya Allah kashe ni in mutuwar ita tafi zama alkhairi gare ni, ka raya ni in rayuwar tafi zama alkhairi gare ni. Amma ka ce ni da Allah kashe ni in huta, bai halatta ba. Ina fatan fahimta. Amma a nan ba wai suna roƙon mutuwa ba ne. Sun san cewa Allah ba zai karɓi ransu ba sai ajalinsu ya cika.
Dan haka addu'ar da suka yi ba wai suna roƙon Allah ya kashe su ba ne, suna roƙon idan ajalinsu yayi, idan lokacin mutuwarsu yayi, to Allah ya kashe su ya haɗa su tare da al'abrar. Yayi kama da addu'ar da Annabi Yusuf alaihi salam yayi, yana cewa anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani muslima wa alhiqni bis salihin. Kai ne majibinci ne a duniya da lahira, tawaffani musliman, ka kashe ni a matsayin musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni da mutanen kirki. Kaga da ya ce tawaffani musliman, ba wai yana nufin Allah ya kashe shi nan take ba, yana nufin Allah idan ajalina yayi to ka kashe ni ina musulmi. Maryam alaiha salam tace ya laitani mittu qabla hadha, ya kai cona ina ma a ce na mutu kafin faruwar wannan, ina a ce na mutu kafin faruwar wannan. Nan ba tana gurin mutuwa ba ne, ba tana da gurin Allah ya kashe ta ba ne, a'a tana cewa ina ma a ce kafin wannan abin ya faru da ita ajalinta yayi, Allah ya riga ya karɓi ranta kafin faruwar wannan. Abin da take faɗa kenan. To kamar abin da wani abu ne idan ya faru, wani abu da ya sa kai nadama mai girma, sai mutum ya ce ina ma na mutu kafin faruwar wannan abu. To kaga a nan ba wai gurin mutuwa yake yi ba, ba wai yana fatan Allah kashe ni ba, nadama yake yi akan ina ma a ce ya mutu kafin wannan abin da ya faru ya faru, kafin wannan abin da ya faru, kafin ya faru ina a ce ma ya mutu. Amma ina gashi bai mutu ba, ya ga abin ya faru a gabansa. Kaga wannan ma ba gurin mutuwa ba ne. Da Maryam ta ce ya laita dai mitu qabla hadha, ba tana gurin Allah ya kashe ta ba ne, a tana nadama ne wannan abin da ya same ta na samun ciki ko babu miji ko ba ga ta kamila, abin zai zaina mata abin kumiya, ba ta yadda za ta ba sai da za ta wanke kanta ba. To ina ma ta mutu kafin faruwar wannan. Ba wai tana maganar Allah ya kashe ta ba ne. Annabi Yusuf da ya ce tawaffani muslima, ba yana nufin ya Allah ka kashe ni yanzu, yana roƙon Allah in Allah ya tashi kashe shi ya kashe shi a matsayin musulmi. To su ma al'abrar da suka ce wa tawaffana ma al'abrar, ka kashe mu tare da mutanen kirki, ba suna nufin Allah ya kashe su nan take ba ne. In Allah ya tashi kashe su ajalin su ya cika, to ya kashe su ya hada su tare da al'abrar. A nan sai mu fahimci halaccin roƙon mutuwa akan hanyar mutanen kirki. Mutum ya yi roƙi Allah cewa Allah in ka tashi kashe ni, idan lokacin mutuwa ta yayi, to ya Allah ka kashe ni tare da mutanen kirki. Ya halatta ka kashe ni akan hanyar mutanen kirki, wannan babu laifi akan wannan. Sannan a cikin wannan ayar muna fahimtar halaccin yin tawassuli, mutum ya yi tawassuli a wajen addu'arsa da ayyukansa na kirki, mutum ya yi tawassuli da imaninsa, mutum ya yi tawassuli da wasu ayyukansa na kirki da yake yi ko ya aikata a wajen addu'a, a wajen roƙon Allah buƙata. Ya halatta mutum ya yi tawassuli da imaninsa ko ya yi tawassuli da wasu ayyukansa na alkhairi. Dan gashi sun ce faghfir lana dhunubana, wannan abin da suka roƙa kenan, ka gafarta mana zunubanmu. Wannan sai zama adafi ne akan faɗin su rabbana innana amanna, ya Ubangijinmu mun yi imani. Sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Ka gani, mun yi imani, to saboda imani da muka yi Allah ka gafarta mana zunubanmu. Shi yasa malamai suke kasa tawassuli gida biyu. Akwai tawassulun mamnu', akwai tawassulun wanda yake mashru', wanda yake ja'iz. Tawassuli wanda yake mamnu' shine tawassulin da ba a samu wani dalili na shari'a ya zo da shi ba. Kawai ka kirkiri wata hanya ta tawassuli, ka ce ai Allah ya ce wabtagu ilaihi wasila, sai mu ce to da Allah ya ce wa aqimu salata wa atu zakka, ai sai da manzo Allah ya zo ya nuna maka yadda zaka yi sallar. Me yasa baka ce a'a ni zan yi sallah yadda na ga dama? Me yasa baka faɗi haka ba? Sai da ka jira manzon Allah yayi sannan ka koya. To sai ka zo ka ɗauko Allah ya ce wabtagu ilaihi alwasila, kawai ka je ka kama duk abin da ka ga dama za ka yi wasila da shi zuwa ga Allah, ba daidai ba ne. Dole sai ka jira shari'a ta nuna maka hanyar da za ka yi tawassuli, hanyoyin tawassuli wanda shari'a ta zo da su ta yadda da su, to shi ne yake halatta ka yi tawassuli da wannan hanyar. Duk tawassulin da shari'a ba ta zo da shi ba mamnu ne. Wanda yake zama ja'iz shi ne tawassulin da shari'a ta zo da shi. Daga cikin nau'ukan da Shari'a bata zo da su ba, wanda ake yi na tawassuli. Akwai tawassulin da ya fi shahara a bakunan mutane, at-tawassulu bi jahir nabi, at-tawassulu bi jahir rasul sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya tawassuli da jahin manzan Allah, da darajar manzan Allah. Mutum ya tawassuli ko da haƙƙin manzan Allah ko da darajarsa. Galibin 'yan bid'a da 'yan gargajiya za ka samu ba su da wani tawassuli in ba wannan. Da an tashi addu'a bi jahin nabi, da an tashi addu'a bi jahin nabi. Wannan tawassuli ne ghairu mashru, tawassuli ne wanda shari'a ba ta zo da shi ba. Idan mutum ya tashi addu'a ya ce Allahumma inni atawassalu ilayka bi jahi nabiyyika, ina tawassuli zuwa gare ka da jahin da darajar annabinka, wannan tawassulin ghairu mashru, tawassuli ne kuma wanda yake mamnu, saboda shari'a ba ta zo da shi ba. Domin shi tawassuli abin da ake nufi da shi ja'alu shay'i wasila, kamar yadda abu zai maka wasila, tsani tsakaninka da Allah. To kaudu shay'i wasila la yasbutu illa bi dalilin min ash-shar'i. Kasancewar abu ya zanto wasila, tsani zuwa ga Allah, ba zai tabbata ba sai tare da dalili daga shari'a. Darajar manzon Allah sallallahu alaihi a shar'ance Allah bai sanya wannan ta zamo hanya ta tawassuli a lokacin addu'a ba. Domin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wani abu ne da yake bance shi ga kansa, falalarsa ce, matsayinsa ne, haƙƙinsa ne da ayyukansa da ya yi wanda Allah ya ɗora masa yasa ya samu wannan darajar. Allah ya zaɓe shi daga cikin bayi da ya kalli zuciyarsa ya ga ita ce tafi kowace zuciya kyau, tafi kowace zuciya tsafta, sai Allah ya zaɓe shi. Da ya zaɓe shi kuma ya ɗora masa wasu nauyi, kuma sai manzon Allah ya cika wannan nauyin, ya yi aiki tuƙuru, sai ya samu darajarsa. Darajarsa ta sace, ba ka da hannu a cikinta, ba wata gudunmuwa da ka bayar wajen samar da wannan darajar ga manzan Allah, ba wata gudunmuwa da ka bayar. Zaka ba ka da wani dalili da zaka kamo wannan hanyar ko wannan darajar ta manzan Allah ka ce zaka yi tsari da ita zuwa ga Allah subhanahu wataala. Ina fata an fahimta. Domin a wajen tawassuli, ko dai ka yi tawassuli da Allah ko sunayen Allah ko sifofinsa, ko ka yi tawassuli da wani abu da kake da alaƙa da shi wanda yake yana daga cikin wani ƙoƙari da ka yi. Kun gane? Da haka ko ka yi tawassuli da sunayen Allah ko sifofinsa ko ayyukansa, ko kuma ka zo ka yi tawassuli da wani abu da kake akwai gudunmuwarka a ciki, akwai gudunmuwarka a ciki, ya zama akwai wannan gudunmuwar sai ita za ta ƙulla alaƙa tsakaninka da Allah subhanahu wataala har ka yi tawassuli da wannan abu. To darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ka da hannu a cikinta wajen samar masa da ita, tasa ce. An gane ko? Matsayinsa ne, cancantarsa ne, Allah ya ga ya fi cancanta ya zaɓe shi, kuma ya yi ƙoƙari ya yi aiki tuƙuru da Allah ya ɗora masa na risala ya sauke, Allah ya bashi wannan darajar. Kai me naka a cikinta? Me ka ɗauko a ciki? Wani ƙoƙari, wace gudunmuwa ka bayar wajen ya samu wannan darajar? Ba wata gudunmuwa da ka bayar. Da ka darajarsa tasa ce, shi zai yi tawassuli da ita. An gane wannan? Amma kai sai ka yi tawassuli da sunayen Allah ko sifofinsa ko wani aiki da kai ko imani da kai da shi manzan Allah. Kaga akwai aikin ka ciki, ka yi imani da manzan Allah, kana iya tawassuli da imanin ka da manzan Allah. Soyayyar da kake wa manzan Allah, ina son manzan Allah, to kana iya tawassuli da son da kake wa manzan Allah, saboda akwai wani sa'ayinka, akwai wani aikinka a ciki. Ina fatan fahimta. To wannan shi ne abin da ake cewa tawassuli. Kenan tawassuli wanda yake mamnu, ko in ce tawassuli bi jahin nabi, ko kuma kai tawassuli da jahin wani shehi daga cikin shehunai, ko darajar wani daga cikin masu daraja, wannan tawassuli ne wanda yake mamnu, tawassuli ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Amma akwai nau'ukan tawassuli har guda bakwai wanda kowanne akwai dalilin shari'a a kansu. Nau'ukan tawassuli guda bakwai, kowanne idan muka kawo sai mun faɗi dalili ko daga Ƙur'ani ko daga sunna, wadda shari'a ta yadda ka yi tawassuli da wannan abun don ka roƙi Allah ko ka nemi wata buƙata a wajen Allah. Za mu ambaci wa'annan nau'uka na tawassuli har guda bakwai.
Idan muka zo darasi mai zuwa insha Allah, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.